Bismillahir Rahmanir Rahim. Tani da Manu. Babi na biyu. Cike da jin daɗi suka ce, "To mai gari." Har sun tafi, Tani ta dawo baya ta ce, "Wai mai gari, me yasa ka haɗa mu kwana ɗaki ɗaya da Manu? Na ji fa Islamiyya an ce idan mutum ya girma to ya daina kwana da kanwar shi. Kai kuma yanzu ka ƙi raba mana wajen kwana." Murmushi mai gari ya ce, "To yanzu dare ya yi, ki bari wani lokacin zan faɗa miki. Kuma kin ga idan kuna ɗaki ɗaya da ɗan uwanki babu abin da zai same ku, ko da bana nan kar ku raba wajen kwana." Ɗage kafaɗar ta yi alamar ko a jikinta, ta ce, "To shikenan, sai da safe." Mai gari ya ce, "To ku yi alwala, ku yi sallah raka'a biyu, sai ku yi addu'a tukun ku kwanta." To kai suka ce mishi tukun suka shiga wani ɗan lungu inda nan ɗakin sai yake daban ɗaki suka haɗe. Kasancewar gidan babba ne kuma gidan irin na birni ne, shi yasa aka musu nasu ɗakin da toilet daban. Ko mai gari ne ya ce dole sai a sa musu su Sa'id, babu yadda suka iya, haka suka sa aka yi wannan ɗakin da toilet a bayan ɗakunan su Iyatu. Washe gari Bintalo ita ta tashe su a bacci, tana nan zaune Tani ta shiga wanka. Bayan ta fito ma shi ma ya shiga. Da sauri Bintalo ta zo ta taya Tani shafa mai, suna hirar su har Tani ta ba Bintalo labarin wannan abin da suke gani kullum da dare. Bintalo tsoro ta ji, amma dan kar ta yi laifi a wajen shugabarta, ta ce, "Ai da kun mishi duka." Tani ta ce, "Ina fa, ai in za mu dake shi bacewa yake yi, shi yasa. Ko mai gari ya ce zai sa a yi mana tofi a wajen liman." Bintalo ta ce, "Ai gara a muku dan Allah, mu ma ki ce ya sa a yi har da mu." Murmushi Tani ta yi ta ce, "Ai dole ya sa har ku, zan faɗa mashi." Cike da murna Bintalo ta ce, "Yauwa kawar arziki." Manu ne ya fito daga ban ɗaki, dama daga can ya sanyo kayan shi ya shigo. Suna nan zaune sai ga su Furera sun zo, nan ɗakin ya kacame da surutu. Bayan sun gama shiryawa, Tani ta ɗauko jakar kowa ta school ta bashi suka fito waje. Iyatu suka samu zaune ta aje babbar langa a gabanta tana faɗa. Tani ta ce, "Kai Iyatu, kin cika masifa da yawa, sai ka ce ke kika yi abinci, na san dai Ladi yaushe ta girka ba ke ba. Saboda nata girkin ya fi naki daɗi da ma'ana," ta faɗa tana cinno baki gaba. Make mata bakin Iyatu ta ce, "Shegiya ko ɗaɗɗiya fari kamar zabiya ne yake ce ban iya girki ba. To ba za ki ci abincin ba don ƙaniyarki." Ihu Tani ta fasa tana faɗin, "Wayyo mai gari, Iyatu ta yanka min baki yana jini. Shikenan ta kashe ni, dama ba son mu kuke yi ba, shi kaɗai yake ƙaunar mu." Shi ma Manu kukan ya sa ya runguma Tani yana shafa bakin nata. Duk sai suka cika gidan da ihun kukansu na karya. Mai gari da yake a ƙofar gida ya ji kukan Tani tana cewa wai Iyatu ta yanka mata baki har yana jini. Miƙewa ya tsaye yana hura hanci sama. Liman ne ya kalle shi ya ce, "Ranka ya daɗe, ina za ka je kuma ana shari'a ba a gama ba?" Mai gari ya ce, "I lallai liman, na lura da kai fa, kai ma ka soma komawa munafiki. Kana je ana dukan yaran nan ka ce wai ina zan je. Zuwa zan yi na ga wanda ya isa ya riƙe su. Na ji tana cewa Iyata ce, yau in ban saki Iyata ba don ku ce ba ni ba ne mai gari Ibrahim." Liman ya ce, "Haba mai gari, me ya kawo maganar sake? Ka je dai ka ji ba a san me yana haɗa su. Ga Galadima nan, sai mu ci gaba da shari'ar." Bar ma ya tsaya ya ji sauran bayanin ba ya banga da Galadima saboda sauri. Babbar rigar shi ta makale a jikin Galadima saboda ya tukuikuye ta kai da babbar rigar. Bai tsaya ya ga meye ya makale rigar shi ba, ya ja ƙi gaba. Galadima yana faɗin, "Subhanallah mai gari, ka saka ni a cikin malam ɗinka, ka tsaya na fidda kaina." Shi kuma mai gari da ƙarfi ya ja ya da Galadima a ƙasa, ji kake tun ya faɗi. Liman ya ce, "Subhanallah, sannu Galadima, yau kai ma an bata kanka." Da ƙyar Galadima ya tashi yana riƙe kafaɗar shi, zama yana faɗin, "Wannan wace irin masifa ce haka? Mai gari, yaran nan so suke su haukata shi." Liman ya ce, "Allah ya kiyaye kai, amma mai gari sai addu'a." A can ciki kuwa mai gari da gudu ya har so babbar rigar shi na tashi sama tana cika da iska saboda iskar da ake da safiyar mai daɗi. Ciki ya shigo yana haki ya ce, "Ke Iyatu, me suka miki?" Tani da Manu suka kuma yage baki suna kuka. Manu ya ce, "Ba Iyatu bace ta daki Tani?" Mai gari ya kalli Iyatu ya ce, "Akan me kika dake ta? Ina son na ji dalili. Dama ba ƙaunar yaran nan kuke yi ba, to in dai akan su ne zan iya sakin mace ta koma gidansu," ya faɗa yana zara ido. Iyatu ta kama baki ta ce, "Kut, ni zaka saka saboda jikokin naka mai gari? To ka jima baka sake ni ba. Ba dama su yi abu a yi musu hukunci sai ka zo kana wani masifa. To kar nake ganin ka, in faɗa kake ji, ni ce gaba da kai. Ka san ni ba sanin shanu ba." Mai gari ganin Iyatu ta tashi masifa ya lallaɓa su Tani suka ci abinci, sai da ya ga fitar su tukun ya dawo wajen zaman shi. Suna zuwa makaranta malamin sa ya ce, "Ku sai yanzu kuke zuwa don ubanku?" Murguɗa mishi baki Tani ta yi ta ce, "I ɗin, ai na ga duka minti 10 ne muka ɗaura shi ne har da zagar mana iyaye. To ba mu yafe ba," ta faɗa tana hararar shi. Malamin sannan ya sa suka ɗaga hannu sama ai ta dukar su kamar an aiko shi, su kuma suna ta ihu suna kuka. Dukan sai ke yana faɗin, "Za ku sake ce min Allah ya isa iye, kun san ko ni waye? To yau sai na yi maganin ku."
Marasa mutunci kawai, malamin naku kuka zaga. Sai da ya musu duka sosai tukun ya bar su ya ce, ku fice ku je ku zauna daga rana irin ta yau, in kuka sake latti sai na muku dukan da ya fi wannan. Suna kuka suka tafi wajen zaman su. Ko da aka yi darasi babu abin da suka ɗauka saboda ya dake su sosai. Bayan an tashi ne suka tafi gida, Tani ta ce, kun san me za mu yi don mu rama abin da sabon malamin nan ya mana? A tare suka ce, a'a, sai kin faɗa. Tani ta ce, karan faɗa mai gari an dake mu, bari sai da dare mu je mu rama dukan da ya mana. Na san a inda yake. Cike da jin haushi Mani ya ce, a ina yake? Dan wallahi bai isa ya ci banza ba ya zauna lafiya. Ba zai yiwu haka kawai. Tani ta ce, gidansu ɗaya da ɗan Yarbawa, a can yake, to mu bari sai dare mu je. Tafawa suka yi tukun suka nufi gida. Ko da suka ce mai gari ya ce, yauwa yaran albarka, ku zo liman ya muku tofi. Dan ni ban yarda da wannan dogon mutumin da kuke gani ba. Zama suka yi a gaban liman ya musu addu'o'i sosai, ya ce su kawo suwa. Mani ya je ya kawo, liman ya karanta musu Ayatul Kursiyu kafa bakwai da Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Suratul Nas, su kuma kafa uku uku. Liman ya ce, ku je ku sha, ku shafa jikinku da ruwan nan kun je. Cike da murna suka tashi suka shige cikin gidan, ɗakin su suka kai ruwa. Zama suka yi suka sha, Tani ta cire kayanta, daga ita sai pants. Mani ya shafe mata jiki da ruwan addu'ar, sai da ta mai da kayanta ta ce, to kai ma cire na shafa maka. Rigar shi ya cire tukun ya cire wandon shi na atamfa. Ya bar na ciki ya zauna, ita ma ta shafe mishi jiki, inda zai iya shafa ya shafa da kanshi. Mai da kayan shi suna murna sun shafa tofin liman a jikinsu. Da dare suka shirya tsaf don zuwa ɗaukar fansar abin da sabon malamin su ya yi musu. Suna ƙarasa bakin ƙofar gidan suka da ɗan Yarbawa yana zunduma ihu a kawo matar shi ɗauki za ta haihu. Tani ta ce, yauwa, yanzu abin da za a yi, zan shiga kamar ni unguwar zoma ce, zan karɓi haihuwa. To daga nan kuma sai ku shigo. Mani ya ce, shegiya tawa, ashe dai kin iya dabara. To yanzu fara shiga sai in bi ki a baya ko? Kuma kin ga iya tana koya miki yadda ake karɓar haihuwa, ai kin iya, ki je ki taimaka mata, ni kuma sai mu shige ɗakin shi. Kasancewar Iyatu take karɓar haihuwa a ƙauyen, to in za ta je tare suke zuwa da Tani, tun ba ta so har ta saba wani abin ita take yi. Ta iya yanke cibiya, har yaro ta iya mishi wanka. Murmushi Tani ta yi ta ce, i mana, sosai na iya, yanzu zan shiga na taimaka mata. Ku kuma sai ku shige ɗakin shi. Na ji wannan mahaukacin ɗan Yarbawan yana kwarara mana ihu. Tana faɗin haka ta yi cikin gidan tana sallama. Da gudu ɗan Yarbawa ya fito yana faɗin, wayyo Allah, mun shiga bakwai. Yau shi kenan matanmu zai mutu ya bar mu. Dan Allah mai ɗaukan haihuwa ki taimaka min, matanmu ne zai yi kashin yaro. Shi ne duk ya fita ganin shi. Yanzu haka baya magana sai juya kai yake, ya ƙi ya yi kashin yaron ko ya huta. Tani ƙunshi dariyarta ta yi jin abin da yake faɗa, wai matar shi za ta yi kashin yaro, abin dariya ma. Kallon shi ta yi ta canza murya ta ce, kar ka damu, bari na je wajen ta yanzu. Je ka samo mana reza da sabulun wanka tun da dare bai yi sosai ba. Dan Yarbawa ya ce, wayyo mamanmu, ki taimaka wa mata namu ya yi kashin yaron nan. Murmushi Tani ta yi ta ce, to maza fita ka siyo abin da na faɗa maka. A guje ya fita yana faɗin, mamanmu ki yi ƙoƙari abin bauta ya taimake ki, matanmu ki yi kashin yaron. Ina son ka, bana so na rasa ka, abin bauta ya hana ka mutuwa. Dariya Tani ta yi ta ce, kai wallahi ɗan Yarbawa sai a hankali. Ɗakin ta shiga ta samu matar ɗan Yarbawa tana nishin haihuwa, duk ta jigata. Da sauri ta matso kusanta ta ce, dafa nake nishi da ƙarfi. A galabaice ta dafa ta ne tana sambatu tana faɗin, Yesu ta taimake ka taimake ni. Yesu ka fito min da yaro na lafiya. Tani ta ce, ke da Allah can bahuwa, waye kuma wani Yesu? Ko da yake ai ku ba irin mu ba ne, dole ki kira Yesu, kin ji azaba, gobe ma sai ki sake komawa ya miki cikin kwartuwa kawai. In ce dai shekarar ki ɗaya da haihuwa amma wai har kika sake haihuwa. Wato kwanuka ma kike yi, ai kuwa za ki sha wahala da ƙananan yara. Haka ta yi ta masifa ta riƙe ta gam tana faɗin ta yi nishi ko ta haihu. Su malam ne suka shigo ganin ɗan Yarbawa ya fita da gudu yana sumbatu, suna shiga ta ne ta ce, yauwa munafikin na ji yanzu ya shiga ban ɗaki, ku je Bintalo zo mu zauna a nan tare da ke. Bintalo shiga ɗakin ta yi, su kuma suka shige ɗakin malamin nasu. Suna shiga suka rakwaɓe a bakin ƙofa suna jiran shi. Ya fito daga ban ɗaki ya wanke hannun shi ta kun ya shiga ɗakin. Yana shiga ji an banko ƙofar an mata ki. A tsorace ya soma ƙoƙarin lalubo wayar shi don ya haska ya ga me ya faru mishi a ɗaki. Lalube ya soma amma bai ji wayar ba, yana jiyowa ya ji an wanke shi da mari guda biyu masu shiga fata. Ihu ya kurma ji yayi an ce mishi shhh. Da sauri ya ƙyale yana zara ido. Mani ne ya lalubo farar faudar da ke aljihun shi ya shafa ya ba su Furera suka shafa. Fitilar shi ya ɗauko ya haske fuskar su suka zaro ido kamar aljanu. Zabura malamin nasa ya ce, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, dan Allah me na muku ne haka? Manu ne ya so magana da kakkausar murya irin ta garadan maza ya ce, "Kai dakata mugu, waye ya ce ka daki jikokin mai gari? To yau sai mun kashe ka." Baya ya so mai yana girgiza musu kai ya ce, "Ku yi haƙuri, ban san su abokan aljanu ba ne. Kuma daga yau na yi muku alƙawarin ba zan sake dukarsa ba." Furera ce ta yi muryar tsofaffi ta ce, "Kai ja'irin malami, yau sai mun ɗauka musu fansa na dukan da ka musu. Gobe idan ka gansu ka durƙusa har ƙasa ka ba su haƙuri." Da sauri ya ce, "To shikenan, zan ba su, amma kar ku dake ni, wallahi na tu." Bai ƙarasa ba suka rufe shi da duka ta ko'ina. Ihu yake yana neman taimako, amma sai Manu ya ce, "Idan ka kuma yin ihu to za mu kai ka can duniyar mata aljanu. Idan ka je kai da ganin bil'adama har abada." Da sauri ya kama bakin shi ya gumi, yana ji suna zane shi, sai hawaye yake saboda dukar yana shigar shi sosai. Gashi kuma ba dama ya yi magana su ɗauke shi daga duniyar mutane. Saboda tsananin mugunta irin ta su Manu sai da suka ɗauko reza. Manu na wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Ka rufe idonka, za mu yi maka kwalkwabo. Idan kuma ka buɗe ido to za mu fulle maka kai ne." Ƙwalalo ido yana girgiza kai jin wai shi ɗan gayu za a yi wa askin tsofaffi. Rufe idon shi yana kyarma, murmushin mugunta Manu ya fito reza sabuwa tal. Dama sun ɗauko sabulun su tun daga gida, ruwan da ya ijiye zai sha da shi suka jiƙa mishi sumar kanshi. Sabulun suka goga mishi, nan Manu ya ba wa goga fitilar ya ce ya hasko mishi. Amsa ya haska mishi, nan suka aske mishi sumar kanshi tas kamar tsoho. Suna gama suka kashe fitilar, Manu ya miƙa kan ya ce, "Ƙwal uba, a da ka fi kyau a haka, wa ya ga Sale? Ka kanka yadda yake walƙiya kamar ka yi wankan man gyaɗa." Shi dai bai ce komai ba, in ba hawaye ba ba abin da yake yi. Furera ta ce, "Rufe idonka don ubanka." Da sauri ya rufe kanshi da bango ya kankama jikin shi saboda wani mugun tsoro ne ya shige shi. Yau shine aljanu suka yi wa aski. Fita suka yi da sauri suka ce mishi kar ya kuskure ya leƙo waje in ba gari ba ne ya waye. Idan ya kuskure ya leƙa to duk abin da ya gani shi ya jiyo. Da sauri ya shiga bargo ya rufe duka jikin shi. A ɓangaren Tani da Bintalo ko su Manu na shiga ɗakin sabon malamin su, matar ɗan Yarbawa ta haifo ‘yarta mace. Cike da murna Tani ta ɗauki yarinyar daga cikin jini ta yanke mata cibi. Wani zane da ke kusanta ta ɗauka ta goge wa jaririyar jikinta. Yarinyar sai tsada kuka take yi. Bintalo ta ce, "Kut ka ji yarinya, daga zuwan ki duniya sai kuka. Dama haka kowa yake zuwa." Tani ta ce, "To sangaran wari, wa ce miki idan jariri ya zo duniya baya kuka? Ai in bai yi kuka ba ma har ruwan sanyi ake zuba mishi don ya kuka. Tashi ki ɗaura tukunya a yi ruwan zafi a wanke jaririyar, uwar ita ma ta yi haka nake gani iya tana yi idan muka je karɓar haihuwa." Bintalo ta ce to, tukun ta ɗauki babbar tukunyar matar ɗan Yarbawa ta ɗaura a kan murhu, ta haɗa itace ta zuba ruwa da yawa. Wuta ta kunna tukun ta dawo ɗakin. Ba ta jaririyar Tani ta yi ta gyara wajen da aka yi haihuwar, ita ma uwar ta bata wani zanen ta ɗaura, sai layi take saboda babu ƙarfi a jikinta. Tani ta ce, "Buɗe idon ki ga ‘yarki ƙatuwa da ita, masha Allah." Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta kalli jaririyar ta mai da kanta ta kwantar. Suna nan zaune ruwa ya kusa tafasa, Tani ta samu babbar robar wanka da ta gani a ɗakin ta kai ban ɗaki. Ruwan ta zo tana ɗauka a ƙaramar roba tana kaiwa. Sai da ya saura kaɗan tukun ta bari, ruwan sanyi ta sa ta sulka ruwa yadda za ta iya wanka. Ɗakin ta dawo ta tashe ta ta raka ta har ban ɗakin. Kallonta ta yi ta ce, "Ga kujera ki zauna sai ki yi wanka, za ki ji ƙarfi. Kuma idan ruwan ya yi rabi sai ki shiga ki zauna sai ya huce tukun ki fito. Haka na ga kakata na yi wa duk wanda muka je karɓar haihuwa." Gyaɗa mata kai kawai ta yi alamar to tukun Tani ta fita daga ban ɗakin. Tana dawowa ta zubo ruwan a ɗayan robar ta ƙara na sanyi, ta ji yayi yadda take so, sai ta shigo ɗakin da ruwan. Bintalo ta ce, "Wai dama shi ma wankan jaririn kin iya shi ne?" Murmushi Tani ta yi ta ce, "Sosai ma. Ai iya tana koya min ko kuma ta ce nake kallo don wata ran na gaje ta tunda ɗiyanta sun ƙi su gaje ta." Bintalo ta ce, "Ai kuwa kin ji daɗi, nan gaba ke za kike karɓar haihuwa a nan garin." Tani jaririyar ta ɗauka ta yi bismillah kamar yadda ta ga kakarta na yi in za ta wanki jariri tukun ta saka ta a ciki a hankali. Wanke mata sauran jinin jikinta ta yi tukun Bintalo ta ƙaro mata wani ruwan. Shi kuma ta sa sabulu ta wanke jaririyar tas tukun ta ƙara ɗauraye ta da wani ruwan. Su Manu ne suka shigo suna ta dariya. Tani kamar wata uwa ta runguma jaririyar tana goge mata ruwan jikinta. Kallon su ta ce, "To har kun gama da shi kenan." Zama Manu yayi ya ba su labarin komai, su kuma suna ta dariya. Tani ta ce, "Yasin kana burge ni Manu na, shi yasa nake son yawo da kai. Yanzu ku tafi gida, ga nan zuwa, daga matar nan ta fito sai mu biyo ku a baya."
Manu yayi dariya. "Alƙur'an kin yi Tani, yanzu dai kin yi gadon Iyatu. To zo mu je goga, ke ma Furera mu je mu bar su, idan suka gama sai su tarar da mu a bakin hanya." Fita suka yi da sauri don kar ɗan Yarbawa ya dawo ya same su.
Miƙe ƙafa Tani ta saka wa jaririyar kaya a jikinta tukun ta zauna tana jiran fitowar uwar. Dan Yarbawa ne ya iso gidan da omo a hannun shi da sabulu da reza duk ya kawo. Tani ta ce, a'a ka bar shi, ai matarka ta ajiye komai a wajen ta ga 'yarka, sai kuma ka bani kuɗi na. Cike da farin ciki ɗan Yarbawa ya anshi jaririyar ya soma taka rawa yana yaran su na Yarbawa. Kuɗi ya fiddo 200 ya bata ya ce, sannu mamanmu, na gode, Yesu ya ƙara miki lafiya. Na gode wa kana da kirki. Amsa ta tana murna yau ta samu jaka guda ta ce, to shikenan sai an jima mu za mu tafi gida. Amma ni Allah zai taimake ni ba Yesu ba, kai ka san wani Yesu. Shi dai godiya yake mata har ta fita daga ɗakin. Suna fita daga gidan Tani ta ringa dariya kamar wata zarariya. Mentalo ta ce, ke wai lafiya yake dariya? Tani ta ce, askin da aka yi wa malam mana. Ita ma dariyar ta ce, to ai shikenan mun yi maganin ɗan iska. A hanya suka tardo su Manu ta nuna musu kuɗin da ɗan Yarbawa ya bata. Ai kuwa suka kama murna kowa na rungumar na kusa da shi. Haka suka ci gaba da tafiya suna hira har suka ƙaraso gida. Tani ta ce, yau ma sai mun raka ku ne ko kuwa? Farera ta ce, a'a ai yau dare bai yi ba irin na jiya, za mu tafi gida kawai. Sallama suka musu kowa ya nufi hanyar gidansu. Kamar kullum wannan dogon abin suka saba gani yau ma shi suka gani. Mani ya ce, hun ikon Allah, wai shi wannan mutumin me yasa yake zama mana a ƙofar gida? Kuma sai ya ga dare ya yi tukun sai ya zo. Tani ta ce, rabu da shi, muke addu'a kullum, mai gari ya ce idan mun gan shi za mu yi addu'a. Addu'ar suka fara nan suka ga ya ɓace ɓat. Dariya Tani ce ta ce, shegen ya yi layar zane ya ɓace, ji yake tsoro za mu je. Shi ma Manu dariya ya ce, ki bari wata ran sai mun kama shi mun ga waye. Ƙila ma ɓarawo ne zai yi sata sai ya ga mun zo. Ciki suka shiga nan suka samu mai gari yana barci sai munshari yake yi. Manu ya lallaɓa ya matse wa mai gari hanci. Mai gari kamar daga sama ya ji an toshe mashi ƙofar da yake fitar da numfashi ya janyo iska. Da sauri ya tashi yana kiciniyar ƙwacewa. Dariya suka saka suna faɗin munshari ne kake yi. Mai gari ganin jikokin nashi ne bai yi faɗa ba ya ce, har kun dawo daga dandalin? Mani ya ce, eh mun dawo. Nan suka ba shi labarin haihuwar da Tani ta amsa. Amma ba su faɗa masa ba sun zana sabon malamin su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.